Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Igiyar Rayuwa, kashi na 32 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ke zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Bayan dawowar mamma ta sanar da ita Amma ya kira kuma ta ɗaga. Da to mamma ta amsa mata. Bayan ta haura da mintuna 30 ta fito take ce musu next week Friday Musharraf zai zo. Tsalle su suka dinga yi cikin jin daɗi. Ita ma sosai hakan yi mata daɗi a zuciyarta saboda ta yi matuƙar kewar shi, musamman ma kamshin shi mai tafiya da zuciyarta. Amma tana ko tambayar ta bai taɓa yi ba in suna waya da 'yan gidan, kuma ya tafi ya bar ta a asibiti, amma ko ya jiki ya ƙiye mata. Duk da bata kwana ba ma a rana aka sallame ta. Ta ɓangaren Musharraf kuwa daddafe sati biyun nan zuciyar shi cike yake da santa da kewarta da ya mugun bashi mamaki. San bai zata zai yi kewarta haka ba. Sai da ya ji muryarta, maimakon kewar ta ragu sai kuma ta mugun karuwa. Shi da ya niyya sai lokacin auren zai ɗauki hutu ya dawo, amma sai gashi yana shirin dawowa. Bai kai ko wata da tafiya ba. System ɗin shi da ke bacci ya taɓa, sai ga kyakkyawan hotonta ya bayyana kwance akan gadon asibiti wanda ya yi mata a ranar da zai taho. Kura mishi ido yake yi yana kallon shi. Wannan hoton shine yake ɗan ɗebe mishi kewa. Sai kuma wani hotonta wanda a lokacin tana yin girki a kicin ne. Lokacin ya faki idonta ya ɗauka. Haka ya ci gaba da kallon hotunanta da yake mata a lokaci-lokaci wanda bata sani ba. Ranar Juma'a yau sun tashi da aiki sosai saboda dawowar shi, yayin da suka riga suka fara wa tun wancan Monday din. Yau ba su da fefa, hakan yasa ba su je makaranta ba. Inda Nuriya ta tafi wurin aikinta, Mimi kuma na school, daga ita sai Amra da Mamma, sai kuma sabuwar mai aikin su ce a kicin din. Sai aiki suke yi suna hira lokaci-lokaci har suka gama. Pounded yam ce da miyar egusi, sai waina da miyar taushe da ta ji takwashi, sai pepper soup na cowtail. Daga ƙarshe Kairi ta yi mishi zoɓo. Indo suka barwa wanke-wanken da sharar kicin ɗin suka fice, kowa ya fada wanka saboda wuce gajiya. Bayan Kairi ta fito daga wanka, ta duba cikin kayanta, ta zaro wani material ɗinta mai kama atamfa da aka yi mishi ɗinkin fitted gown. Sawa ta a jikinta tare da shafa mai ɗinta. A hannu ta shafe bayan kunnenta da gefen wuyanta. Haka kawai ta tsinci kanta da shafa powder da red ɗin lipstick a bakinta tare da sa kwalliya a idonta. Ta yi kyau sosai kuwa, abinka da wacce bata saba kwalliya ba. A falo ta bar Dada, haka yasa ta komai cikin nutsuwa, amma kuma sai ta kasa fita, kunya sosai ta rufe ta. Hakan yasa ta hau gado ta kwanciyarta tare da ba ƙofa baya. Tana nan kwance ta ji shigowar shi falon. Amra na mishi sannu da zuwa. In fita ta yi tana ji suka gaisa da Dada da kuma Mamma. Mamma ta mishi iso zuwa dining tare da buɗe mishi kulolin abincin. Sai da ta zuba mishi pounded yam ɗin da farfesun, sannan ta zuba mishi zoɓo. A nutse ya fara ci, yana sa loma ɗaya a bakin shi ya san miyan nan ita ta yi shi. Haka zoɓon ma yana kurɓa ya san hannunta ne. Haka ya ci gaba da cin abincin cikin nutsuwa yana jin daɗin girkinta. Yana ko mamakin me yana ta fitowa yi mishi sannu da zuwa. Ya tabbatar in har tana ɗakin can to ta ji zuwan shi kuwa. Har ya gama ci bata fito ba, hakan ya sa ya miƙe ya fice daga falon zuwa ɓangaren shi, ya wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Zuciyar shi fal tunaninta duk da suna gida ɗaya. Bayan ya gama shiryawa ya fita zuwa garden, a hankali yake zagayawa yana shakar sassanyen ƙamshin fulawoyin da na kasan garden ɗin. Kamar an ce ya kalli can, sai ya ganta ta tunkaro inda yake. Tana tafiya tana lumshe ido, da alamu yanayin yana yi mata daɗi. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke yana mai ƙara kallon fuskarta da ta mishi kyau fiye da kullum. Da sauri ya buya a bayan bishiyar mangwaron da ke gefen shi. Ganin za ta buɗe ido, ai kuwa bata lura da shi ba. Ta zo za ta wuce wurin kenan ta ji an fusgo hannunta tare da juya ta ya manna ta da jikin bishiya. Hannun shi da ya sa ya zagaye jikinta, yayin da ɗaya hannun ke kan bakinsa alamar ta yi shiru, domin kuwa shirin tsala ihu take yi.
Domin ta tsorata. Manyan fararen idanuwanta ta waro su saboda tsabar tsoro. Kallon ta yake yi shi ma da nasa idanuwan, yasa ina sauke boyayya ajiyar zuciya. Ƙasa ta da kanta tana motsa bakinta. Sai da suka yi kusan minti 3, ganin da gaske ba zai yi magana ba ne yasa ta cewa, "Ina kwana, ka dawo lafiya?" Kallon ta kawai yake yi ba tare da ya amsa ba. Baki ta turo tana jujjuya idanuwanta. Murmushi kawai yayi ya wuce ya tafiya shi abin shi. Tana ta kunkuniyar ta isa ɗakin su don abin ya bata haushi. Tana mishi magana ya wani banza da ita. A fili ta ce, "Samu ma kai ne maka magana nan ba ƙara." Zubewa ce akan gado gefen Dada. Dada ta ce, "Lafiyar ki kuwa? Irin wannan faɗowa haka?" Kairi ce ta ce, "Lafiya ta kalau Dada. Ina kewar ɗan uwana, ko me ya same shi yana shi dawowa gare mu? Sai Allah." Shiru Dada ta yi na mintuna kan ta ce, Allah ya bayyana mana shi nan kusa. Kairi, ba ke kaɗai kike kewa shi ba, da za mu ci gaba da yi, Allah ya bayyana shi." Kairi za ta yi magana kenan ta ji an turo ƙofa. Daga kai ta yi sai ta ga Silitil ne. Mikewa ta tana murmushi ganin yadda suke rigirgen yi mata oyoyo. Rungume su ta ga baki ɗaya na saƙon kafin ta sake su. Tana cewa, "Mu je ɗakin kuma zan yi muku wanka, ku samu ku ci abinci." Jan su ta yi ta bar Nabil nan yana cire kayan shi. Sama suka haura ta yi musu wanka, ta buɗe sif ɗinsu. Kayan su na wanke a jere tsaf. Ta zaro musu riga pink da jeans blue. Sai blue ɗin hula mai kyau sosai. Ɗakin su Amra suka shiga suka sami muna bacci. Amra kuma tana kallo a system. Ganin Amra suka nufa tare da tsalle a kanta, ihu ta saki tana miƙewa zaune. Kari na tsaye sai dariya take musu. Ta ce, "Me haka? Lalle ma yaran nan. Wato ke kika turo su ko? To wallahi in na kama yaro a nan za ku ga yadda zan yi da ku. Sai na muku ruɗurɗa a jikinku." Ai da gudu suka yi waje har Kairi suna mata dariya. Ita ma bayan su ta bi tana ɗakawa Mimu duka, ita ma a fusace ta tashi ta bi bayan su. Duk suka da suka katse mata baccinta mai daɗi. Ɗakin Dada suka shiga da gudu yayin da Kairi ta ja baya tana musu dariya sosai. Ta san Dada na can tana shari'a. Bata gama dariyar ba ta ji an ce, "Miye abin dariya?" Ɗan razana ta yi don bata ji zuwan shi ba sai maganar shi. Kasa ce da kanta tana cewa, "Babu." Kafin ya kuma magana suka sake fitowa da gudu. Tur suka yi suka tsaya ganin shi. Haɗe rai ya ce, "Ba ku da hankali ko? Katti da ku, ku zauna kuna mana gudu a gida. Yara suna yi, ku kuna yi." Shiru suka yi, Mimu na tura baki, Amra na mata dariya. A fakaice, wani hakan yasa ya gane Amra ce ta nemi faɗa. Hakan yasa ya kama kunnen Amra ya murɗe da ƙarfi. Ihu ta saki tana cewa, "Sorry Hamma." Dariya Kairi ke yi sosai tana mata gwalo. Shagala ya da kallonta har Amra ta zame suka gudu sama da Mimi suna mishi dariya. Da kallo ya bi su kafin ya juyo ya ga wayan bata nan. Murmushi yana shafa kanshi ya fice daga falon. Washe gari ƙarfe 10 suke tafi fa, hakan yasa ta yi wankin da take da shi da wuri, da yake yawanci ina soyas ɗinta ne yasa ta nufa can bayan gadin dan shanyawa. A nutse ta karasa da bucket ɗinta a hannunta sanye da kwatin ɗin kayan bacci masu taushi farare. Wando har kasa da rigar shi, sai ta ɗora ƙaramin hijabi a kai, ƙafar ta sanye da fararen slippers. A nutse take tafiya har ta isa ta fara shanya. Tunda ta zo wurin take jin warin taba, ta tabbatar shi ne. Bata nemi inda yake ba don bata son ganin shi da ita yana sha. Zuciyarta ta ji babu daɗi. Duk ta cunkushe, san ba ta fata ya ci gaba da shan taban nan har auren su. Bata san yadda za ta yi ta sa shi dainawa ba. Bai ba ta fuska ba, gashi mamma ta ɗaura hob a kanta. Tana jin idanuwan shi a kanta amma ta ki juyawa sai shanya ta take yi. Duk da kunyar da take ji kamar za ta nutse, amma ranta da ke ɓaci ya hana ta dainawa. Bayan ta gama ta kama hanyar ficewa daga wurin. Ita kamar bata gan shi ba. Da yake dole sai ta wuce ta inda yake zaune akan wasu kyawawan kujeru green color. Kan ta fita daga wurin, hakan yasa tana isowa daidai inda yake ta ƙara kau da kai. Bai wuce taku ɗaya ta wuce shi ba sa hannu ya riƙe hannunta tare da janyo ta baya. Tai kamar za ta faɗi kan ƙafafuwan shi da ke miƙe, sai ya saurin janyewa ƙafafuwan shi ta zauna tare da rintse ido. Dan ta ɗan ji zafi, cikin rada ya ce, "Sorry." Shiru ta mishi, ɓata rai ta kuma yi tana motsawa bakinta dan har lokacin bai daina busa hayaƙin ba. Bata ankara ba ta ji babban yatsan shi akan labbanta.
Wanda take motsa shi. Da sauri ta daga manyan idanuwanta ta zuba cikin nashi. Karkata kai yayi, ya ce, "Ina son wannan yanayin da kike yi. Shi yasa kike ƙara burge ni." Juya idanuwanta ta tana tura hannuwan shi tare da ƙoƙarin miƙewa. Da sauri ya maida ta ta zauna, ya ce, "Wai menene kike taɓa ta rai ne?" Kallon ɗayan hannun shi ta yi ta kau da kai. Goshi ya dafe tare da yarwa ya take yana cewa, "Ba kya so?" Kai ta gyaɗa mishi, ya ce, "To shikenan. Insha Allahu daga yau na daina sha. Amma fa sai kin min alƙawarin har abada ba za ki sa ni baƙin ciki ba. Ba kuma za ki sa ni da na sanin auren ki ba. Ummul Khair, magana gaskiya ba zan iya ci gaba da danne abin da nake ji a zuciyata game da ke ba. Ke ce mace ta farko da ta karya kwaɗon da na sa wa zuciyata bayan mutuwar Surayya." Ya faɗi Surayya da wani irin ɗaci a zuciyar shi da har tana iya ganewa. Kallon shi kawai take yi ta kasa magana. Bai kallar ta ba ya ce, "Ban san taya ba, ban kuma san yaushe kika shiga zuciyata kika yi kanne kane ba. Ko fili kaɗan na wata mace baki rage ba. Kairi, ina son ki da dukkanin zuciyata, don Allah kar ki taɓa cin amanata da soyayyata. Tunda aka haife ni ban taɓa jin irin san da nake miki nan ba akan wata mace bayan mammana." Numfashi ne ya nemi ɗaukewa. Kairi abin da bata zata ba. Ya Allah, ji take kamar ta tashi ta taka rawa yayin da Musharraf ya sake yake faɗa mata sirrin zuciyar shi. San bai san nata zuciyar cike yake da tsantsan soyayyar shi ba, wanda ya fara harbawa tun daga ran da ta kalle shi a Arabian Estate. Maganar shi ya katse ta inda ya ci gaba da cewa, "Ummul Khairi, kin gama da zuciyata tun daga ran da na ganki a area ɗin Haidar. Wasu banzaye na ƙoƙarin keta miki hadi, wanda shine kallo na na biyu da ke. Na kasa gazgata hakan sai da na ga na yi iya ƙoƙari wurin hana son tasiri daga rana, amma abin ya ci tura. Na kwana cikin matsanancin zazzaɓi a lokacin, amma zuciyata na gare ki da dukkan tunanina. Haka na isa gida babu lafiya. Ban ji hankali na kwanta ba sai da Haidar ya kira mamma suka yi magana a gabana, inda yake sanar da ita lafiyar ki kalau, har ajiyar shi ta haɗa ki da direba don komawa gida. Kairi, ban san ta yadda zan misalta miki irin farin cikin da na shiga ba a san da mamma ta nuna tana min sha'awar aurenki. A lokacin na tabbatar ta ga abin da na hanga a tattare da ke. Da kika amince kuwa har azumin godiya ga Allah ne ba tare da sanin kowa ba. Ban san ta yadda zan faɗa miki irin san da kishin da nake yi a kanki ba. Amma ke shaida ce a san da wancan banzan Safiyan ɗin ya riƙe min hannunki. Ina faɗa miki hakan ne saboda ban so a ɗora mana aure da shakku ko wani kokonto na junanmu, saboda ina son mu zama sirrin juna, aminan juna, masoyan juna, rufin asirin juna. Ina son a duk sanda wani abu zai faru ko ya haɗa mu, mu zauna tare mu yi solving ɗin duk wani issues ɗinmu a tare. Kin san abin da ya ninka min sanda nake miki daga farko har ya kasa ɓoyuwa?" Girgiza kai ta yi tana sakin murmushi da tun da ya fara magana shine a fuskarta. Cikin ƙasa da murya ce, "Saboda irin son da kike yi wa family ɗina, musamman Little da mamma. Kairi, ina ƙaunar ki har ban san adadi ba." Wani irin ajiyar zuciya ta sauke, farin ciki na mamaye dukkan zuciyarta. Kokwanton auren wanda baya son ta ya fice daga zuciyarta. Soyayyar shi ta ƙara ninkuwa a zuciyarta, irin wanda bata taɓa ji ba, nan bata taɓa yin soyayya a rayuwarta ba sai daga kan shi. Bata fata kuma ya karya mata zuciya. Kamar yadda yake mata magana cikin kashe murya, ita ma ta ce, "Ba matsala Hamma, Allah ya shige mana gaba." Bata fuska yana cewa, "Ban gane ba fa." "Ummu, cewa zaki ni ma ina son ka, sweetheart." Ya karasa da kashe murya kamar wata mace. Da sauri ta rufe fuska tana murmushi, ta ce, "Ba zan iya ba, Hamma." Da sauri ya ce, "No, ki faɗa don Allah, ki gaya mini kina so na. Ko ba kya so na ne? Na yi miki tsufa ko?" Sauke hannunta da ta rufe fuskar ta ce tana wasa da yatsun, ta ce, "Haba, ni na isa." Ya ce, "Har kin wuce ma." Time ya kalla ya ce, "Kamar ƙarfe 10 kuke da paper ko?" Kai ta gida ba tare da ta kalle shi ba. Ya ce, "Okay, je kiki shirya, kar ku makara. But promise me in kin dawo zaki faɗa min kina so na." Kai ta gyaɗa ya ce, "Ban yarda ba fa, sai kin furta da bakinki." Tana murmushi ta ce, "Okay, na yi promise." Ya ce, "In fa."
Miƙewa ta tana ɗaukan bucket ɗinta ta ce, "Na tafi." Ya ce, "Take care." Wucewa ta zuciyar ta fari ƙal kamar auduga. Wani iri take jin kanta kamar ta taka rawa. Alhamdulillah ta ringa maimaitawa tana jinjina rahamar Ubangiji. Duk wanda ya ganta a ranar ya san tana cikin farin ciki ba kaɗan ba. Ko a sukul waɗanda suka ɗan saba sai da suka tambaye ta ko kujerar hajji aka biya mata. Murmushi kawai take musu shine amsa, amma bakinta ya ƙi rufuwa. Amra ce ta ce, "Ni kam ko dai me ya faru ne kike wannan abun? Ko dai muke wani alƙawarin ne?" Da sauri ta rufe fuskar ta. Shewa waɗanda suke zaune duk suka yi, Amma kan har da guda, kunya kuwa kamar ta nitse ƙasa.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.